Allah da suka gabata yana daga alama ta ayar Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu'jiza ce Allah ya karantar da annabinsa labarin al'amarin da ya riga ya wuce. Wa zikirin Hakim, kuma tunatarwa ce mai hikima. Sannan Allah ya ce inna masala Isa.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Inna masala Isa inda Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle misalin annabi Isa bin Maryam alaihi salam a wajen Allah ka masali Adam, kamar misalin annabi Adam, babu bambanci. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicce shi daga turbaya, thumma qala lahu kun fayakun. Misalin su daidai wa daida. Alhaqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Alhaqqu min rabbika, wannan magana gaskiya ce daga wajen Allah Ubangijinka. Don haka fala takun minal mumtarin, kar ka kasance cikin masu kokonto. Magana ce wadda Allah maɗaukaki ya saukar, Allah mahalicci da kansa yake magana, yana gaya maka gaskiyar al'amari game da annabi Isa. Misalinsa a wajen Allah kamar misalin annabi Adam, babu bambanci. Akwai wani bayani wanda wani malami da ake kiransa Abdudda'im Al-Kahil, malamin yana ƙasar Syria. Wannan malami ya yi wani bayani da ya ban sha'awa ƙwarai, wani bincike da ya yi game da mu'jizar Alƙur'ani. Alƙur'ani littafi ne na Allah Maɗaukaki wanda ke ɗauke da ilimi, ilimi mai zurfin gaske. Akwai ilimin da ba a gano shi a cikin Alƙur'ani a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba sai a wannan zamani. Ka duba tsawon shekaru saboda mu'jiza ta Alƙur'ani. Yana daga binciken da wannan malami ana kiransa Abdudda'im Al-Kahil, sunan abin nan ɗinsa Rawa'i'ul Ijaz al-Ilmi fil Qur'an al-Karim. Kai la'akari da waɗannan ayoyi da muka karanta na suratu Ali Imran. Da farko Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya kawo labarin Annabi Zakariya, ya kawo labarin Maryam, albishirin da Allah Maɗaukaki ya mata za ta samu haihuwar Annabi Isa alaihi salam, ya kawo bayanin Annabi Isa ɗin shi kansa da yadda halittarsa za ta kasance, ya kawo labarin zuwa ƙarshen al'amarin Annabi Isa a wancan zamani, cewa Allah Maɗaukaki zai ɗauke shi. Sai da ya gama sai ya ce zalika, kaga waɗannan bayanai ya kai Muhammad, nasluhu alaika, muna karanta su gare ka, min al-ayati, abu ne ya shafi ayoyin Allah, ba shirin ɗan adam ba ne. Sai Allah ya ce wa zikril Hakim, kuma tunatarwa ce mai hikima. Wato kenan Allah yana gaya wa Annabi Muhammad wannan littafin ba kamar kowane littafi ba ne, mun tsara shi, mun gyara shi, yanda wato tsarin da tabbas mutum ya sani ba ɗan adam ke yin shi ba, Allah Maɗaukaki shi yayi. Sai da ya faɗi wannan sannan sai ya ce inna masala Isa inda Allah. Wato sai da ya tabbatar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsarin Alqur'ani akwai hikima a cikinsa. Sannan sai ya ce to misalin Annabi Isa kamar misalin Annabi Adam. Qabla al-maji'i bi misali khalqi Adam wa Isa, qala zalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikri al-hakim. Wannan malami wato ya kawo bayani na ilimin da Allah Maɗaukaki ya sanya cikin wannan aya. Magana tana da tsawon gaske, amma zan ba ku misali. Na farko ya ce in ka dubi Alƙur'ani baki ɗayansa, Allah ya kira sunan Annabi Isa alaihi salam sau 25. Sannan kuma da za ka sake ɗaukan Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi, za ka tara sunan Annabi Adam a cikin Alƙur'ani sau 25. Kaga kafin Allah ya ce inna masala Isa, sai da yake zalika natluhu alaika. Kaga wannan labari da muke karanta maka ya kai Muhammad, min al-ayati, ayoyi ne na Allah ba na mutum ba ne. Sannan sai ya ce wa zikril Hakim, tunatarwa ne da aka tsara da hikima. Tunatarwa ne Alqur'ani Allah ya tsara shi da hikima, don haka ya zamanto Allah ya bashi suna daga cikin sunayensa. Allah alhakimu ne, Alqur'ani shi ma alhakim ne, saboda tsarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Tunda ya ce Inna masala Isa inda Allah, misalin annabi Isa wajen Allah, ka masali Adam, kamar misalin annabi Adam. Kaga da ya faɗi haka, to sunayen annabi Adam cikin Alkur'ani sai ya zo adadin daidai sunayen annabi Isa alaihi salam, babu bambanci. Kaga wannan yake nuna maka cewa mu'ujiza ce, kuma Allah da kansa shi ya tsara littafinsa. To bai tsaya nan ba, wannan misali ne na farko. Da za ka ɗauki Alkur'ani daga farkonsa har zuwa ƙarshe, za ka tarar da sunan annabi Isa alaihi salam ya zo sau 25, sunan annabi Adam ya taho sau 25, masalan bi misli. Na biyu, ka ɗauko Alkur'ani daga farkonsa, ka dinga ciro ayoyin da Allah Maɗaukaki ya ambaci sunan annabi Adam. Za ka taras wannan aya da muka karanta, zalika nasluhu alayka min al-ayati wa dhikril Hakim, sannan aka ce inna masala Isa. Wannan shine wuri na bakwai wanda Allah Maɗaukaki ya kawo sunan annabi Adam. Misali, ban sani ba Allah ramma da shike muna cikin azumi. Suratul Baqara aya ta 31, wa 'allama Adama al-asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wannan ita ce aya ta farko wadda Allah Maɗaukaki ya kawo sunan annabi Adam, suratul Baqara aya ta 31. Na ce muna azumi saboda zaka jera mana su suna da yawa. Na biyu, suratul Baqara aya ta 33, qala ya Adamu anbi.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Aya ta 33 ita ce wuri na biyu da Allah Maɗaukaki ya kawo sunan annabi Adam a suratul Baqara daga sama kenan. Na uku, suratul Baqara aya ta 34, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Babu laifi. To na huɗu fa, suratul Baqara aya ta 35, Allah yake wa qulna ya Adamu
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Sai mu tsallaka na biyar, suratul Baqara aya ta 37, fatalaqa Adamu min rabbihi.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Waɗannan gurare biyar suke cikin suratul Baqara. Mu tsallako suratul Ali Imran aya ta 33, inna Allah astafa Adama
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
zurriyatan ba'daha. Wuri na bakwai da zaka samu inda Allah ya kawo sunan
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
daidai wa daidai. Banda Alkur'ani ba a samun ɗan adam da ke kama da kwamfuta. To mun ji na annabi Adam, mu dawo kan annabi Isa. Suratul Baqara aya ta 87, wa laqad atayna Musa al-kitab.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Wannan ita ce aya ta farko wadda Allah Maɗaukaki ya kira sunan Annabi Isa, suratul Baqara aya ta 87. Za ka samu aya ta biyu ita ce aya ta 136 ta suratul Baqara. Aqulu amanna billahi.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Wuri na uku da Allah Maɗaukaki ya kira sunan Annabi Isa, suratul Baqara ce aya ta 253. Tilkar rusulu faddalna.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم على بعض وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Waɗannan wurare guda uku su ne Allah Maɗaukaki ya kawo sunan Annabi Isa alaihi salam cikin suratul Baqara. Na huɗu, suratu Ali Imran. Iz qalatil mala'ikatu ya Maryam.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك إن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Inna Allah yubashshiruki. Inna Allah yubashshiruki bi kalimatin Bari dai in sake daidaita maka suratu Ali Imran aya ta 45. Iz qalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allah yubashshiruki
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم.
wajihan.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Haka ne. Mun dai kusa wuri na biyar da zaka samu suratu Ali Imran aya ta 52. Falamma ahassa Isa.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Wuri na shida, suratu Ali Imran aya ta 52. Iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وداعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Wuri na bakwai da zaka samu sunan Annabi Isa, suratu Ali Imran, Allah ya ce
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
haka yake. Sannan ya ce masa alhaqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Kaga Allah maɗaukaki ya kawar maka da kowace shakka, sai da ya tabbatar maka misalin Annabi Isa wajensa yana daidai da misalin Annabi Adam. In ka ɗauko sunan Annabi Adam da ke cikin Ƙur'ani daga suratul Baqara, za ka samu wannan aya ita ce mahalli na bakwai. Idan ka ɗauko sunan Annabi Isa daga farkon Alƙur'ani kana cirowa, za ka samu wannan aya ita ce wuri na bakwai. Allah ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam.
Da haka ko alqur'anin ma da Allah ya tashi tsara shi, sai ya tsara shi da wannan misali. Anya Annabi Muhammad shi ya rubuta littafin nan? Don ba mu taɓa samun labarin nan ba cikin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah tsawon shekara 1400, sai a waɗannan shekaru Allah ya fidda wannan mu'jiza. Kuma ka dawo magana ta uku, idan kana ganin wannan ba coincidence ne, ka ƙirga kalmomin yadda Allah ya faɗa: inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Guda nawa? Me yiwa ka ce nan ma coincidence ne? To mu je na huɗu. Masala Isa, ka ƙirga harafin guda bakwai ne. Inda Allahi, ka ƙirga harafin guda bakwai ne. Ka masali Adam, harafin guda bakwai ne. Thumma qala lahu guda bakwai ne. Kun fayakun guda bakwai ne. Anya manzon Allah shi ya shirya Alqur'ani? A ina aka samu ayar da ta hada matsala ta Annabi Isa da Annabi Adam? A wace sura? Suratu Ali Imran ko? To ka ƙirga harafin sura Ali Imran guda bakwai ne. Anya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda bai taba zuwa makaranta ba zai tsara Alqur'anin nan da wannan hikima? To da dai har a ce dan adam ne, babu shakka kamar yadda suke cewa manzon Allah shi ya shirya Alqur'ani, Allah ya ba su amsa a suratu Hud aya ta 13: am yaqulu naftarahu.
أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce am yaqulu naftarahu, ko cewa suke annabi shi ya kirkiro Alqur'ani? Kul, ka ce musu, tunda Muhammad kuke gani ya kirkiro sallallahu alaihi wasallam, fa'atu bi ashri suwarin mislihi, ku kawo surori kamar guda 10 irin na Alqur'ani muftariyatin waɗanda aka kirkiro, tunda kuma mutane ne. A wannan mataki na farko ne. Wani gurin ma aya ɗaya Allah ya ce su ba da, ba su iya ba. Wad'u man istata'tum min dunillah, ku kira wanda duk za ku iya wanda ba Allah ba, wanda zai ba ku gudunmawa ku rubuta littafi mai ban mamaki kamar Alqur'ani, in kuntum sadiqina, inda kun kasance masu gaskiya. Mai Allah ya ce? Fa in lam yastajibu
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟
Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, in ba su amsa muku ba, ba a samu mutum da zai rubuta littafi mai tsari kamar Alqur'ani ba, fa alamu, sai ku sani, annama unzila bi ilmi Allah. Alqur'ani an saukar da shi ne da ilimin Allah, ba na dan adam ba. Allah shi ya tsara abunsa. Don haka kafin ya gaya wa Annabi Muhammad wannan misali sallallahu alaihi wa sallam, sai da ya ce masa zalika natluhu alaika. Kaga wannan abin da muke karanta maka shi, wannan magana da muke karanta maka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce min al-ayati, abu ne wanda ya shafi ayoyin Allah, wa dhikril hakim, kuma tunatarwa ce mai kunshe da hikima. Allah ya tsara Alqur'ani da hikimar gaske. Don haka ilimi ne na Allah ya saukar da Alqur'ani, wa Allah ilaha illa huwa, wannan shi yake tabbatar maka babu abin da ke cancantar abauta masa banda Allah. Fa hal antum muslimun? Shin wannan hujja ta isa ku miƙa wuya? To idan ba su yarda da mu'jizar Alqur'ani ba, wanda Allah maɗaukaki yake tabbatar da halittar Annabi Isa, ya tabbatar musu halitta ta Annabi Isa tana kama da halittar Annabi Adam alaihi salam, babu bambanci. Ya tabbatar musu da mu'jiza na Alqur'ani, yanda ya tsara Alqur'ani ya isa ka gane babu shakka maganar Allah gaskiya ce. To ai an kai makura wajen neman hujja. Akwai abin da za ka yi makafiri ya musulunta kuma ka yi masa wa'azin, ka gaya mai gaskiya, ka ba shi misali da mu'jiza ta Alqur'ani, ka tabbatar masa da hujja wanda hankali zai kama. To idan bai yarda ba, sai a tsallaka kuma makura. Makura ita ce abin da Bahaushe ke cewa inda babu ƙasa ake gardama kokuwa ko? Wannan mataki shi ake cewa mataki na almubahala. Mecece almubahala? Ita ce almula'ana. Allah maɗaukaki yayi bayanin halittar Annabi Isa.
Tun daga kan haihuwar gyatumar Annabi Isa da yadda rayuwar Annabi Isa za ta kasance a duniya da irin mushkilolin da zai tarar da su. Bayan haka Allah ya tabbatar muku cewa Annabi Isa ɗin nan mutum ne kamar sauran mutane, halittar Allah ce. Annabi Isa ba Allah ba ne. Ya ba ku misali da Annabi Adam, ya kuma kawo muku mu'jiza ta Alqur'ani. To ai an gama ba da hujja. Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'a,
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم، فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
tun da dai kun ba su hujjoji wanda hankali zai kama sun ki yarda, to makura ita ce ai abin da ake cewa almubahala. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, wanda ya maka musu game da halittar Annabi Isa min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan ilimin da ya zo maka, fa qul ta'alu, ka ce musu to kuje, nad'u abna'ana wa abna'akum, mu kira ƴaƴanmu ku kira ƴaƴanku, wa nisa'ana mu kira matanmu, wa nisa'akum ku kira naku, wa anfusana mu kira kawunanmu mu zo da kanmu, wa anfusakum kuma ku zo da kanku, ga mu ga matanmu ga ƴaƴanmu mun haɗu a wuri guda, summa nabtahil, mu yi tawali'u ga Allah, sannan mu yi addu'a ƙatuwa, fa na ji Allah natallahi alal kadibina, mu ce Allah ka tsine wa makaryaci. Wane mutum in ba mai gaskiya ba wa zai fara wannan? Tabbi tunda an baka hujja ba su yadda ba ai ko Allah ya ce to abin da za ku yi kenan, ku ce ku kira matanku da ƴaƴanku da mu kanmu mu zo mu haɗu. Tunda ai Annabi Isa ne ake ganin baya nan, da yana nan da ya raba gardama, wanda ya halicci Annabi Isa shi yana nan, to mu roƙe shi ya tsine wa makaryaci. Ku ku yadda tunda kun tabbata addinin gaskiya kuke riƙe da shi. Al-mubahala hiya al-mula'ana. Me ake cewa al-mubahala? Tsinuwa. Al-maqsud minha an yajtami al-qawmu idza ikhtalafu fi shay'in. Mutane su haɗu wani guri saboda an samu saɓani, an kasa warware wannan gardama, wannan ya fito da hujjojinsa, wannan ya kawo hujjojinsa, an kasa gane mai gaskiya. To makurar jayayya ita ce al-mubahala a sunnar Manzon Allah. Idan an haɗu a wuri guda fa yaqulu, sai su ce la'anatullahi ala zalimi minna, ya Allah ka tsine wa azzalimi daga tsakaninmu, in ni ne to Allah ka tsine mai, in shi ne Allah ka masa tsinuwarka. Ka duba an-nihayatu fi garib al-hadith wal athar, littafin Ibn al-Asir, mujallad na farko, shafin 439. Wannan abu ya auku a aikace yadda malaman tafsiri suke bayani. Tawagan kiristoci suka taso daga Najran, wanda Najran wato tana kudancin Saudiya, tana daidai kan iyaka tsakanin Saudiya da ƙasar Yaman. Tsawon tarihi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan gari ya samu shahara da cewa kiristoci ke zamansa. Kuma a wancan lokaci akwai waɗanda ke riko da addinin gaskiya na Annabi Isa alaihi salam daga cikin waɗanda suka zauna a wannan gari, kamar yadda hadisan manzon Allah suka tabbatar mana da haka. To sai gashi Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan abu ya auku wato a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci ya ƙarfafa, al'amarinsa ya shahara cikin duniya. Waɗannan mutane tawaga ce ta kiristoci mutum 60 rakiban mahaya suka taso daga can ƙasar Najran, ba su tsaya ko ina ba sai Madina don ganawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun taho da shugabanninsu manyan kiristoci. Wa kanat mulukur rum qad sharrafuhu wa mawwaluhu wa banaw lahu al-kana'is li ilmihi. Akwai wani daga cikin su da ake kiran shi Abu Harisa bin Alqama, fitaccen kirista ne a wannan lokaci, a har ma ƙasar Rum saboda girman da yake da shi da iliminsa ya sanya ƙasar Rum ta zo ta gina masa manyan coci-coci a nan a Najran a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mutum ne mai ƙoƙari wajen da'awa. Sai gashi sun iso ga manzon Allah cikin shekara ta 9 daga hijirar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam saura shekaru 2 manzon Allah ya bar duniya. Wannan duka malaman tafsiri sun tabbatar da shi. Suna isowa Madina suka samu damar ganawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa kallamu Rasulullah, lokacin da suka yi magana da Annabi, fa qala lahum Rasulullah, manzon Allah shi dama jira yake ya samu wata ‘yar dama ya kira ɗan adam zuwa ga addinin Allah. Komai girmanka a addinin ku, in dai ka zauna gaban manzon Allah sai ya ce wani ka musulunta, saboda bai san kana da addini ba. Fafaroma da zai je gaban manzon Allah sai ya gaya masa haka. Aslima, ku musulunta, in ji Annabi Muhammad. Fakala suka ce a haba, kad aslamna qablaka, ai tun kafin ka zo duniya mu musulmai ne. Ka ji amsa da suka bashi. A tuntuni mun mika wuya, ai mun san akwai Allah, mun yadda shi ya halicci duniya, akwai wuta, akwai aljanna, duk wannan duk mun yadda da su kafin zuwanka. Kala manzon Allah ya ce kazabtu ma, kun yi ƙarya. Mana'akuma min al-islami du'a'ukuma lillahi waladan. Abinda ya hana a kira ku musulmai, kuna cewa Allah yana da ɗa. Duk wanda ya ce Allah yana da ɗa, wannan mushriki ne, ba a ce mai musulmi. Wa ibadatukum as-salib, kuna bautan cross, kun sanya cross a gaba kuna bautansa. Ya za a yi wanda ke bautan cross a ce yana bautan Allah? Wa aklukum al-khinzir, sannan kuna cin alade. Naman alade kuwa haramun ne a addinin Annabi Isa alaihi salam. Kala suka ce to mu ɗauko magana ta farko, ka ce saboda muna cewa Annabi Isa ɗan Allah shine yasa ba mu zama musulmai ba. Manzo Allah yake ƙwarai. Sai suka ce in lam yakun Isa waladan lillahi faman abuhu? To idan ba Allah ne baban Annabi Isa ba, ga ya mana baban shi, tunda kowa dai da ubansa. Shi Annabi Isa mu mun ce Allah shine baban shi, kai kuma ka ce ba shine, to ga ya mana sunan baban. Kaga muƙabala ta kaure tsakanin manzon Allah da wasu kiristoci. Wa khasamuhu jami'an fi Isa, dukkan su suka yi jayayya da manzon Allah game da Annabi Isa. Fa qala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu alastum ta'lamuna annahu la yakunu waladun illa wa yushbihu abahu? Ai dukkan ku kun sani bai da za a yi a samu ɗa ba tare da yayi kama da ubansa ba. Ai dole dai sai an samu ta inda ya ɗauko halin uban ko kamanninsa in ma ta sashin halitta. Kun yarda dukkan ku? Kalu suka ce bala ƙwarai, ɗa yana gadan ubansa. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alastum ta'lamuna anna rabbana qayyumun ala kulli shay'in yahfazuhu wa yarzuquhu? Shin ba ku yadda ba Allah mahaliccin mu shi yake tsaida da komai a duniyar nan? Allah shi yake tsara dukkan komai, Allah shi yake ba mu komai arziki. Kalu suka ce bala, mun yadda da wannan ma. Qala manzo Allah ya ce fa hal yamliku Isa min zalika shay'an? To cikin biyun nan wanne ne Annabi Isa ya mallaka? Rike sama da riƙe ƙasa da kulawa da dukkan halitta ta duniya da ba ma kowace halitta abin da za ta ci. Cikin waɗannan abubuwa ga yamin wanda Annabi Isa ya gada wajen baban shi, a cewa ku cewa Allah ta'ala Allahu an qaulihim. Fa inna rabbana sawwara Isa fi rahimi kaifa sha. Suka yi shiru. Manzo Allah ya ce to Allah shi ya suranta halittar Annabi Isa cikin mahaifar uwar shi, yanda kuma Allah ya ga dama haka Annabi Isa ya zo duniya. Wa rabbuna la ya'kulu wa la yashrabu wa la yuhdith. Allah mahaliccin mu bai ci, bai sha, bai fitsari, baya bayan gida. Haka ne? Kalu suka ce bala kware ku. Qala sai ce alastum ta'lamuna anna Isa hamalathu ummuhu kama tahmilu almar'a? Kun yadda Annabi Isa an yi cikin sa kamar yadda ake cikin kowane yaro? Summa wada'atu, gyatu masa ta haife shi kama taba'ul mar'a waladaha, kamar yadda mace ke haihuwar ɗanta. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Summa guziya, aka shayar da Annabi Isa kama yugazza sabi, yadda ake shayar da yaro a bashi mama ya tsotsa, haka gyatumar Annabi Isa ta ba mu Annabi Isa, ta yi cikinsa ya samu watanni, ta yi naƙuda, ta haife shi yadda ake haihuwan kowane yaro, ta ɗauke shi tana shayar da shi nono har ya girma kamar yadda kowane yaro ya girma. Sun makana ya ta'amu wa ya sharabu wa yubdi, sannan kuma tsawon wannan lokaci daga haihuwarsa, wato zuwan shi duniya har zuwa lokacin da ya bar duniya, an tabbatar yana cin abinci, yana shan abin sha, yana fitsari, yana bayan gida. Shin haka ne? In ji manzon Allah. Kalu bala, suka ce ƙwarai. Kala ya ce fa kaifa yakunu hadha kama za'amtum? Ya za a yi a ce mai waɗannan shine Allah? Ya za a yi haka? Da saka to duk sai suka yi shiru. Shine fa Allah ya saukar da ayoyi, amma domin Allah ya san zukatansu.
Gardama ce kike da ita, ba wai ƙoƙarin gamsuwa da abin da manzon Allah ke yi ba. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bata lokaci yana muhawara da kai ba, ko dai ya faɗa ma ka ɗauka, ko kuwa ya ƙyale ka cikin bata. Allah ya saukar da waɗannan ayoyi tun daga farkon suratu Ali Imran har zuwa nan. Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, wanda ya maka musu game da Annabi Isa bayan ilimin da ya taho maka game da halittarsa, ka faɗa mar gaskiya da hujja ya ki ɗauka. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqul, sai ka ce mai, ta'alu nad'u abna'ana, to ku zo, tunda na faɗa kun ki ɗauka, kun faɗa ni ma ban ɗauka ba, ga abin da zai raba gaddama tsakaninmu. Mu kira ‘'ya'yanmu kuma ku kira naku, wani sa'ana wani sa'aku, mu kira matanmu ku kira naku, wa anfusana wa anfusakum, mu zo mu da kanmu sannan ku zo kuma da kawunan ku, summa nabtahil, mu yi tawali'u ga Allah, fa na ji Allah anatallahi alal kazibin, mu sanya tsinuwar Allah akan makaryata tsakanin mu da ku. Wanda ya tabbata shine makaryaci, Allah ya la'ance shi. Manzon Allah ya ce tunda kun ja akan wannan matsala, ta ku zo mu yi wannan. Kaga da dai a ce manzon Allah ba gaskiya yake ba, ba zai yi wannan kasada ba, tunda shi akwai Allah, da su da annabin kowa ya tabbatar akwai Allah, babu wanda zai yi kasadar a yi mubahala alhali ba kan gaskiya. Kuma Allah ya sanya wannan a cikin Alkur'ani ya tabbata mu'jiza ga musulunci har zuwa tashin kiyama. Duk inda kafiri ya kai ga gardama, to ka ƙyale shi ka ce zo mu yi mubahala. Don haka Allah ya ce ma annabi, inna hadha lahu qasasul haqq.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Allah maɗaukaki ya ce inna hadha, kun ga wannan bayani, lahuwal qasasul haqq, wallahi shine labari na gaskiya game da Annabi Isa. Ku ji yadda Allah ke ƙarfafa wa musulmi imaninsa cikin Alqur'ani da abubuwan mamaki da dama, ya faɗi wannan ya ƙarfafa maka, ya baka hujja, ya jawo hankalinka, kalmomi lafuzza daban-daban yadda zai ƙarfafa imanin musulmi. Allah ya ce wa ma min ilahin illallah, babu wani abin bauta wanda ba Allah ba, wa inna Allah lahuwal azizul Hakim, kuma lalle Allah shine mabuwayi. Idan aka ce mabuwayi, kar ka yi mamaki in aka ce maka Allah ya yi kaza, shine buwaya, ba abin da ya buwayi Allah, shine al-azizu. In aka ce maka Allah ya halicci Annabi Isa babu uba, Allah akwai abin da ya gagare shi, shine al-azizu, kar ka yi mamaki. Sannan kuma in aka ce me yasa Allah ya halicci mutum ba uba, kar ka ɗauka akwai wauta cikin haka. Alhakimu ne, duk abin da Allah ya yi akwai hikima, sai dai idan hankalinka bai kai ka gane ba, sai ka bar ma Allah iliminsa. Don haka Allah ya ce fa in tawallau
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Allah ya ce fa in tawallau, in sun juya baya, fa inna Allah alimun bil mufsidin, ka ƙyale su, Allah ya san masu barna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, mujallad da 7 shafin 123, lokacin da ayan nan ta sauko, ai manzon Allah bai ko tsaya ba sai ya tafi gida, saboda manzon Allah baya jinkirin bin umarnin Allah. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Manzon Allah ana saukar masa da ayan yana karanta musu, yana tashi sai ya tafi gida. Ina sayyiduna Ali, ina Fatima, ina Al-Hasan, ina Al-Husaini, ku fito. Wannan hadisi ya inganta inji Sheikhul Islam. Fa hadisu sahih Muslim rawahu sahihun rawahu Imam Muslim an Sa'ad bin Abi Waqqas. Hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas riwaya ta al-Imam Muslim fi hadisin tawil, hadisin yana da tsawo. Lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, manzon Allah sai ya kira sayyiduna Ali. Da'a Rasulullahi Aliyan wa Fatima wa Hasanan wa Husainan. Bayan sun fito sun taho, fa qala, sai manzon Allah ya ce Allahumma haula'i ahli, Allah kai kace mu tare iyalanmu mu yi mubahala, to ga iyalai na sun zo. Shi manzon Allah yana shirye, ga nawa iyalan, don waɗannan su ne suka fi kusa da manzon Allah, sayyiduna Ali, Fatima, Al-Hasan da Al-Husayn, waɗannan dukkan su jini ne na manzon Allah.
Sannan ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafi na 419. Akwai labarin da Abdullah bin Abbas ya ba da game da mubahala din wanda ke cikin Sahihul Bukhari, a riwaya kuma ta Huzaifa bin al-Yamani, saboda sahabbai da dama sun rawaito labarin mubahalar da aka yi. Waɗannan wato kiristoci da suka zo Madina, Allah ya saukar da wannan aya cewa a yi mubahala. Manzon Allah yana ji, ya tashi ya je gida ya kira iyalansa, suna zuwa ya ce, Allahumma ha'ula'i ahli, gana wa iyalai sun taru. Waɗannan kiristoci sai suka ce, to bari mu je mu shawara. Ka san ba duk kirista ne ba shi da hankali ba, akwai masu hankali yadda Allah maɗaukaki ya yaba musu cikin Alƙur'ani. Waɗannan kiristoci suka keɓe. To ɗaya daga cikin sai ce, la taf'al, gaskiya ni a gani na kar ayi. To ya zaka ce kar ayi? Ba muna kan gaskiya ba? Yace to ko da muna kan gaskiya dai ka tada. Fa wallahi la in kana nabiyyan, idan annabin gaskiya ne, kun ga fa yana cika baki, cika bakin ko gashi har ma shi ya ce ayi tsinuwa. To anya mai cika baki kuwa ya ce ayi tsinuwa? To in ko ya tabbata annabin Allah ne, muka ƙyale har muka yi wannan tsinuwa, la nuflihu nahnu wala aqibana man ba'dana. Daga kanmu zuwa zuriyarmu zuwa tattaba kunne jikoki, asalinmu gaba ɗaya ya ƙare kenan a duniya, saboda bala'in da zai sauko mana. Mu yi tsinuwa da annabin Allah to fa har abada da mu da zuriyarmu babu wanda zai tsira. Sai ce don haka ne a gani na kada a yi wannan tsinuwar. Ai ba sai an kai ga tsinewa ba, ina laifi kowa ya riƙe addinin shi, lakum dinukum. Yanzu ka dawo, fa inna na'utika ma sa'altana, mun ji bayanin da kake, za ka turo wani mu yadda muna ƙarƙashin hukuncin musulunci mu dinga bashi jizya. To wannan babu laifi, mukin da muka yi mun ga abin da yafi kyau shine ka turo wani mu tafi Yaman da shi. In mun tafi za mu bashi jizyan nan da ka dora akan mu, wa ba asma ana rajulan amina, amma dai mutumin da zaka hada mu da shi ya zama mai riƙon amana, ba wanda za mu bashi ya cinye amana bai kawo maka ba. Ka ji maganar banza. Ana son ku zo a yi tsinuwa, kuna maganar a baku wani mutum mai amana. Daɗin baki saboda su kauda zance. Wala taba asma'ana illa nabiyya, kar ka tura mana wani fa sai mai amana ya kai Muhammad, kaga wajen a kauda zancen. Manzon Allah ya ce la ab'asanna ma'akum rajulan amina. Manzon Allah shi ma sai ya kauda kai, ya ce zan tura muku mutum mai riƙon amana. Fastashrafa lahu ashabun nabi, su kuma sahabbai nasu fagen ya zo da jin cewa zan tura mai amana, sai kowa yana son Allah ya ce shi ne saboda ya samu wannan shaidar ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai kowa yana dago kansa, kowa yana dago kansa, ko manzon Allah zai fara ganin sa. Su dai abin da suke so wannan shaidar da ta fito bakin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ab'asanna ma'akum rajulan aminan haqqa aminin, zan tura muku mutum mai amana kuma gaskiyar amana. Kaga wannan kalma ce mai girma, manzon Allah ya faɗi wannan kalma ta dace da kai, ka tsira duniya da kiyama. Shi yasa kowa yake dago kansa, ina ma a ce shine. Fakala manzon Allah ya ce qum ya Aba Ubaida bin al-Jarrah, ya kai Abu Ubaida miƙe ka bi su. Falamma qama, lokacin da ya miƙe tsaye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma waɗannan kiristocin, haza aminu hadhihi al-umma. In dai kuna buƙatar mai amana wanda ba zai ci amanar ku ba, to wannan shine amini ga al'ummar Annabi Muhammad gaba ɗayanta. A wannan yana cikin dalilai da suka sa Sayyiduna Umar yake girmama Abu Ubaida bin Jarrah, har ma yake cewa da dai a ce Abu Ubaida bai riga shi mutuwa ba, wallahi lokacin da ya taho mutuwa Sayyiduna Umar da ya bashi halifancin musulman duniya, saboda wannan kalmar da ta fito bakin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce Abu Ubaida haza aminu hadhihi al-umma, wannan shine amini na al'ummar Annabi Muhammad. Kenan wato ba zai ci amana ba, tunda ko manzon Allah ya ce ba zai ci amana ba, Sayyidina Umar ya ce to wallahi da yana da rai kafin in mutu shi zan ba wa mulkin musulmai, saboda na tabbata ba zai ci amanar su ba. To amma Allah ya nufa a ba Abu Ubaida ya riga Sayyiduna Umar mutuwa, Allah shi kara musu yarda. In ka duba littafin tafsiri na Ibn Jarir at-Tabari ya ɗauko labarin Muhammad bin Ja'far bin Zubair yana cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam lamma amara bi mula'anatihim da'ahum ila zalika. Lamma umira, lokacin da aka yi wa manzon Allah umarni yayi li'ani da waɗannan mutane, Sai ya kira su ya ce musu to ga aya nan wacce Allah maɗaukaki ya saukar. Allah ya ce tun da dai kun faɗi magana ku ni ban ɗauka ba, ni ma na faɗi tawa ba ku ɗauka ba, to ga raba gardama, mu yi tsinuwa, mu tara iyalanmu da ‘'ya'yanmu, mu roƙi Allah ya la'anci maƙaryaci. Kaga tsinuwar ba za ta tsaya kanmu ba, za ta shafi hatta iyalanmu da kuma ‘'ya'yanmu. Wanda ce ita ce hikimar fallasan mugun malami. Ka ce kira matanka da ɗanka sannan mu yi tsinuwa. Zai ce ya zai iya gwammatar tsinuwar ta tsaya kan shi, amma har da matan shi da ɗan shi, ta aka ga asara za ta yi yawa. Faƙalu, lokacin da manzon Allah ya gaya musu haka sai suka ce ya Abul Qasim, ya kai baban Alqasim, saboda ba su kiran shi ya Rasulullah, ba su yadda manzo ne na Allah ba. Ya kai baban Alqasim, da'ana nanzuru fi amrina, ka ƙyale mu mu je mu dubi al'amarin da mu yi shawara tukun. Thumma na'tika bima turidu an taf'ala fi ma da'awtana ilayhi. Bayan mun yi shawara zan mu dawo mu gaya maka abin da muke gani yafi dacewa. Thumma sarafu anhu, suka keɓe wuri guda. Thumma khalau bil aqib wa kana za ra'ayihim fa qalu ya Abdul Masih. Akwai wani cikin su daga cikin shugabanni ana ce masa Abdul Masih, fara me kake gani? Kala zai ce wallahi ya ma'asharan nasara, inji Abdul Masih, ina rantsuwa da Allah ya ku taron kiristoci, laqad araftum anna Muhammadan lanabiyyun mursal. Na tabbata kowannen ku ya sani Muhammadu ɗin nan annabin gaskiya ne, Allah shi ya aiko shi, dukkan mu mun sani, mu daina kwana, inji Abdul Masih. Wa laqad ja'akum bil fasli, kuma ya gaya muku gaskiyar magana min khabri sahibikum game da al'amarin Annabi Isa alaihi salam. Wa laqad alimtum, sannan kun sani annahu ma la ala qaumun nabiyyan qat fa baqiya kabiruhum wala nabata sagiruhum. Ba a taɓa samu ba a cikin tarihi annabin Allah yayi tsinuwa da wani mutum da wata jama'a a ce sun yi tsinuwa da annabin Allah, sannan wannan al'ummar a samu babba daga cikinsu ya tabbata da rai ko kuwa ƙaramin su a samu wato ya girma. In dai annabin Allah ya tsinuwa da wata jama'a, to wannan jama'a ƙarshen al'amarin ta ya zo. Yace wa innahu lal isti'fa, zuriyar ku an zo ƙarshe, sai dai kuma wasu ba ku ba. Fa in kuntum abaitum, ni abin da nake gani, shawara ta ta farko musulunta, mu miƙa wuya ga abin da Muhammad ya kira mu gare shi. Fa in abaitum, amma idan kun ki saboda ganin matsayin da kuke da shi, sannan kuma mutanen Najran sun wakilta ku ne ku zo ku ga Muhammadu ɗin nan ku tabbatar da gaskiyar shi, ku koma musu da labari, kuna tsoron ku koma da musulunci. Idan kun ki illa ilfa dinikum, sai dai rikon addinin ku ɗin nan, wal iqama ala ma antum alaihi min alqawl fi sahibikum, fawada ar-rajula, ni abin da nake gani to ku rabu da wannan mutum rabuwa na amana, ku rabu da shi rabuwa lafiya, domin taba shi taba Allah ne. Duk wanda ya taba Allah kuwa al'amarinsa bai zama yana da kyau. Wansarafu ila biladikum, ku rabu da shi lafiya ku koma kasanku. To ce to wannan gaskiya shawarar ta yi. Fa atawun nabi, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Abul Qasim, qad ra'ayna, to abin da dai muka yi ta shawara ƙarshe dai mun gani Allah nula'inuka, ba za mu kai ga tsinuwa tsakaninmu ba, ba sai mun tsine ma juna ba. Wa natrukuka ala dinika, za mu baka ka riƙe addinin ka, dama ba tilas ba ne. Wa narji'u ala dinina, mu ma mu koma mu yi namu addini, ina laifin an yi haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu tilas dama. Ka duba tafsirin Ibn Kathir mujallad na 2 shafi na 49, tafsirin al-Imam Sa'adi mujalladi na farko shafin 968. Kusan duk littafin tafsiri zaka tarar da wannan kisa. Shin mubahala ɗin nan ya keɓanci Annabi Muhammad? La, kar ka ɗauka wannan al'amari na mubahala ya tsaya kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal hiya ammatu li jami'il umma ila qiyamis sa'a. Me yasa Allah ya bar aya ta al-mubahala cikin Alqur'ani? Saboda tabbatar da cewa shari'a ce ga kowane musulmi har zuwa ƙarshen zamani. Don haka har yau, har gobe, kuma har tashin kiyama. Kama annaha laysat khassa ma'a nasara, malamai suka ce haka nan kuma ba wai sai muhawara ko jayayya da Kirista ba, bal hiya ammatu ma'a kulli mukhalif. Duk wanda ya saba ma gaskiya kana iya kiransa ayi mubahala. Idza qamat alaihi alhujja, matuƙar hujja ta tsaya, wa zahara lahu alhaq falam yarji an qawlihi. Ka ga wa mutum gaskiya yaki, yana ce wa bid'arsa, yana batar da mutane, sai ka ce wane, tunda na yarda gaskiya nake kai, kai ma ka yarda gaskiya kake kai, don Allah zo mu yi irin abin da manzon Allah yayi.
Allah ya ce ya aikata shi da waɗannan banu Isra'ila ya Kiristocin, ka zo mu yi mubahala. Ka duba littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, littafin sa da ake kira Al-Fawaid, ya kawo maganar kissa ta zuwan waɗannan kiristoci Madina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yana faɗin darussa da ake samu ƙarƙashin wannan kissa. Yace wa minha anna sunna fi mujadalati ahli al-batil, yana cikin Zadul Ma'ad kai. Wannan kissa wato ta mujadala da ta auku tsakanin manzon Allah da waɗannan kiristoci, har ma Allah ya saukar da aya ta mubahala. Muna samun darasi game da wannan kissa. Darasin shine idza qamat alaihim hujjatullah, idan ka tsayar da hujjar Allah akan mutane, walam yarji'u, duk da haka ba su bar kafircin da suke ko bid'a ba, suka nace akan cewa suna kan gaskiya, bal asarru ala al-inadi an yad'uhum ila al-mubahala. Tunda kayi kira zuwa ga gaskiya, ka ba da hujja, sun ki ɗauka, sai ka ce to a zo a yi mubahala. Wa kad amara Allah subhanahu bizalika rasulahu, Allah ya umarci manzonsa yayi mubahala, wa lam yaqul, bai ce inna zalika laysa li ummatika min ba'dika, wannan hukunci na mubahala bai shafi al'ummarka ba. Don haka ashe al-mubahala ta shafi kowane musulmi har zuwa ƙarshen zamani. Kuma ka duba Mukhtasar Sawa'iq al-Mursala na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya har yanzu, mujalladi na 2 shafin 359. A nan ma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wal munazara, idan ana munazara, wato ka ba da hujja in ba da hujja, muna muhawara saboda tabbatar da gaskiya akan wata matsala. Muka yi ta munazara ɗin nan, inji Ibn al-Qayyim, idan tahat ila hadha al-hadd, sai zamanto munazara tamu ta kai makura inda na ki ɗaukar hujjarka, kai ma ka ki ɗaukar hujjarta, lam yabqa fiha fa'idatun. To daga wannan lokaci babu amfani musulmai su ci gaba da yin muhawara ana jayayya, tunda dai wanda kake jayayyan da shi ya ke ɗauki hujjarka. Abun da aka halatta maka, inji Ibn Qayyim, ya ce yanbaghi udulu ila ma amara Allah bihi rasulahu. Tunda ka ba da hujja ta baki ba a ɗauka ba, to sai ka kai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi yayi, shine al-mubahala. Sai ka ce wani tunda na gaya ma gaskiya baka yadda ba, kai ma ka faɗa ban yadda ba, abin da kake ganin gaskiya ne, to me zai hana mu yi mubahala? Inji Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo hujja da waccan aya ta suratu Ali Imran. Wannan maganar haka ne shi ma Ibn Hajar al-Asqalani yayi cikin Fathul Bari, yana sharha na labarin mubahala da ta auku tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan kiristoci mutanen Najran. Ka duba mujallad na 7 shafin 697 Fathul Bari, ƙarƙashin wannan hadisi da ke bayanin zuwan kiristocin Najran Madina a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بعد أن ذكر قصة وفد نجران وما فيها من الفوائد قال ابن حجر يتي وفيها مشروعية مباهلة المخالف. Wannan kissa ta ziyartar kiristocin Najran ga manzon Allah tana karantar da mu cewa halal ne a yi mubahala da duk mutumin da ya saba maka ta wajen aqida, idza asarra, in ya naci, ba'da zuhuril hujja, bayan an tabbatar masa da hujja. Wa qad da'a Ibnu Abbas, kuma ba annabi kadai ba, Abdullahi ibn Abbas, kun ga sahabin manzon Allah ne, ya kira wani a zo a yi mubahala, wancan din bai yadda ba. In ka dawo ka tarihin tabi'ai kamar al-Imam al-Auza'i ya kira, Ibn Hajar ya kawo misalan malamai da yawa waɗanda suka yi amfani da wannan aya ta mubahala a zamanin su. Yace wa waqa'a zalika li jama'atin min al-ulama, jama'ar malamai da yawa sun kira a yi muqabala, abin da mubahala, bayan muqabala da aka yi ba ci nasara ba. Wa mimma urifa bi tajriba anna man bahala, abin da aka tabbatar shine tunda kaga Allah ya saukar da wannan cikin Alqur'ani, to fa kasada ce ga duk wanda ya tinkara mutukar bai da gaskiya. Abinda malaman sunna suka tabbatar, in ka yadda kai mubahala wa kana mubtilan, alhali kuma baka da gaskiya, la tamdi alaihi sanatun min yawmil mubahala, ba za ka samu shekara ɗaya kana da rai ba daga ranar da aka yi wannan mubahala, za ka mutu. In dai ka yadda aka tsaya aka yi wannan mubahala, to ba ka samu shekara guda, in ji Ibn Hajar al-Asqalani da ke sharhan wannan hadisi. Intaha. Yace wa waqa'ali zalika, ni da kaina, inji Ibn Hajar, na yi mubahala da wani kana ya ta'assabu li ba'd al-malahida, yana ta'assubanci da wani malami na biɗa, Ibn Arabi, wanda ke cewa komai ka gani Allah ne. Ibn Hajar ya ce la, ba daidai ba ne. Wannan mutumin ya tsaya ka'in da na'in, sai Ibn Hajar ya ce to tunda abin ya kai ga haddin rashin kunya, Na baka hujja ka ki ɗauka, zo mu yi mubahala. Ko sai wannan malami ya yadda aka yi mubahala, ya yadda yayi kasada akan cewa malaminsa mai ke cewa wanda ke cewa komai ka gani Allah ne, aqida ta Ibnu abin da Ibnu Arabi. Ya yadda aka yi mubahala. Ibn Hajar ya ce falam yakun ba'daha ghayra shahrayn. Ibn Hajar da kansa yake ba da labari cikin Fathul Bari, ya ce wallahi da muka yi mubahala wata 2 kacale dare Allah ya karɓa abinsa. To amma akwai sharuɗa kamar guda biyar wanda malamai suka faɗa ita mubahala tana buƙatar su, la budda min tawaffuriha qabla an yaqduma al-insanu alaiha. Na farko, ikhlasun niyya lillahi ta'ala. Abu na farko shine tsarkake niyyar ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fala yajuzu an yakuna al-gharadu minha ar-raghba fil galaba wal intisar lil hawa. Kada ya zamanto abin da kake so shine ka samu shahara cikin jama'a, domin akwai wanda zai amfani da damar mubahala dan duniya ta san shi. Ya ce na zo mai mubahala a masallacin juma'a, duniya tana ganin mu, alhali zuciyarsa ba nufin shi tabbatar da gaskiya ba, yayi wannan ne saboda duniya ta ɗaukaka shi, a ce abin da yake riko da shi yana da gaskiya. Matukar niyyar ka ta ɓaci, to ka sani fa kasada kake kai ma, ko da kana kan gaskiya kana babin mai wasa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ba abin mamaki ba ne sashin tsinuwar Allah kai ma ya sauko a kanka. Don haka ka'idar farko ga duk wanda zai yi mubahala, ya tabbata zuciyarsa ba shi da wata manufa banda addinin Allah, ba shi da manufar duniya ta san shi, ba shi da manufar ya kaskanta wani mutum, yayi ne kawai saboda ya tabbatar da gaskiya game da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai suka ce na biyu al-ilmu. Ka'ida na biyu ita ce dole ne wanda zai kira mubahala ya kasance yana da ilimi. Kar ka yadda ka kira ayi mubahala alhali ilimi bai ishe ka ba. Fa innal mubahala la budda an yasbiqaha hiwarun wa jidal. Kafin a kai ga mubahala, matakin farko sai an kai ga hira, muhawara. Mu a alqur'ani ga abin da aka faɗa, a hadisi ga abin da aka faɗa, shi kuma yana kawo nashi, a Bible gashi kana kawowa. Wato sai an fara gabatar da muhawara a kai ga mataki na jidali. Malamai kuma suna cewa wala jidala bila ilmin, baka iya jidali babu ilimi. Muhawara ba ta kai matsala ta jidali ba, matakai ne. Kuma Allah maɗaukaki ya haramta jidali matuƙar babu ilimi. Wajadilhum billati hiya ahsan. Allah ya yi gargaɗi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in zai yi jidali to fa jidali ne ya tabbata ya yi ta kyakkyawa. Kyakkyawan jidali ko ita ce wanda aka yi da ilimi. Wal mujadilul jahil yufsidu akthara mimma yuslih. Wanda ya taho zai yi jidali, zai yi muqabala, alhali kuma jahili ne, barnar da zai yi za ta fi yawa akan gyaran da zai yi. Saboda haka ka'idar ta biyu ita ce zamanto kana da ilimi. Na uku, an yakuna talibul mubahala min ahli salahi wa tuqa. Kai da kake cewa a zo a yi mubahala, ka tabbata ba a samun ka cikin fasikai, kana kulawa da dokokin Allah, kana tsarkake addinin Allah. Allah ya sa an gane. Kar ya zama to ilimin kawai kake da shi amma baka tsayu kan addini ba, to tsinuwar Allah in ta tashi sauka kai ma fa za ta shafe ka, saboda kai ma baka tsaya kan addini ba. Na huɗu, an takuna ba'da iqamatil hujja alal mukhalaf. Ba za ka fara cewa mu yi mubahala ba sai ka tsaye da hujjoji, ka gamsar da wannan mutumin da kake muhawara da shi. Duk da haka mutumin nan yake ɗaukan hujjojin da ka bashi, to a wannan lokaci shine za a kai mataki na mubahala. Sannan na biyar, an takuna mubahala fi amrin muhimmin min umuri din. Ba wai al'amari da ya dan taso sai a ce ai mubahala kawai ba, sai abu ya kai muhimmin gaske na al'amarin addini sannan ake kiran mubahala. Amma misali kamar saɓani na fiqihu, ni ina ganin hukuncin kaza shine, kai kuma kana ganin saboda hadisai da kake da su ka ce zo mu yi mubahala, wannan jahilci ne. Ba a yin mubahala akan ƙananan al'amura da suka shafi saɓani, wanda ma malamai sun tabbatar da babu makawa tilas a samu tsakanin musulmi da musulmi, kamar matsaloli na fiqh wanda an samu saɓani hatta tsakanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To don haka tunda an samu saɓani akan matsaloli na fiqh tsakanin sahabban manzon Allah, bai kamata don an samu saɓani akan matsala ta fiqh tsakaninka da ɗan uwa musulmi ka ce zo mu yi mubahala ba. Sannan kafin a fara mubahala akwai buƙatar ka tunatar da mutum aqiba ta mubahala. Malamai suna gaya mana in fa aka yi mubahala musiba ke sauka ma duniya. Da haka ku tabbatar da haɗarin da kuke ciki lokacin da za ku yi tsinuwa ma juna. Al-Imam Suyuti ya ba da misali wanda ke cikin littafin Tarihul Khulafa. Akwai littafin al-Imam Suyuti da ake kiransa Tarihul Khulafa, Shafi na 117. Haka nan in ka duba littafin tarihi na al-Imam Zahabi, Tarihul Islam, mujallad na 3, shafin 278, zaka ga wannan labari. Al-Imam Suyuti yana tarjama ta Khalifa al-Abbasi da ake kiransa Harun ar-Rashid, Allah ya ji kanshi. An taɓa yin wani shugaba mai kamanta adalci cikin shugabannin musulmai na farko, ana ce mai Harun ar-Rashid. Yana ba da labari shi al-Imam Suyuti game da wannan khalifa: wa min al-hawadith fi ayyamihi fi sanati 75 wa 100, shekaru 175 daga hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan rasuwar manzon Allah da kaman shekara 160 da yan kai. Wannan mutumi yana cikin shugabanni da aka yi waɗanda ake ganin sun kamanta adalci a tarihin musulunci, yana cikin khulafa'ul Abbasiyya. Wani mutum da ake kiransa Abdullahi bin Mus'ab Az-Zubair ya zo ya samu Khalifa Ar-Rashid, ya shirya ƙarya da ɓatanci ga wani fitaccen malami da ake kiransa Yahya bin Abdullahi bin Hassan Al-Ulawi. Wannan Yahya bin Abdullah bin Hassan Al-Ulawi, ko a ce mai Al-Alawi, yadda ka faɗa malamai suna danganta su, wanda ke da dangantaka da Sayyiduna Ali, shi ake ce mar Al-Alawi. Ya zo yana gaya ma Halifa shi Abdullah bin Mus'ab, ya ce masa: ranka shi daɗe, wancan malami da ake ce ma Yahya bin Abdullahi, annahu talaba minni, ya taho ya same ni har gida, ya ce mu fita da ni da shi mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi maka tawaye, wato mu yi faɗa da mulkinka. Ya zo ya gaya ma wannan sarki. Kaga wannan kage ne da kuma batanci, saboda idan aka samu irin wannan, kaga shi wannan sarki zai yi adawa da wannan malami. Sarkin da jin haka, da yake mai addini ne, sai ya ce a je a kira wannan malami. Sai aka kirawo shi. Yana zuwa, Harun Rashid ya ce masa: gafata malam, yadda muke ganin ka da addini, ashe za a same ka cikin wannan al'amari. Ya ce me aka yi? Ga abin da Abdullahi bin Mus'ab Az-Zubair ya zo yake faɗa mai cewa wai ka je gidansa ka ce ku shirya yadda za ku yi ku yi faɗa da daulata, a yi ƙoƙari a ga cewa sai an kada ni, sai na bar mulki. Sai ya ce: subhanallah, wallahi ban yi haka da shi ba. Shi wancan malami ko Abdullahi bin Mus'ab Az-Zubair ya ce an yi, saboda dama ya shirya batanci ne ga wannan malamin. Shi kuma malamin ya ce ni ban yi ba. Fa bahalahu Yahya bi hadratir Rashid. Sai malamin ya ce to ai tun da dai na rantse ba a yadda ba, kuma kai babu wata hujja, ka ce ni da kai da muka yi wannan magana, to ai na ukun mu shine Allah. Abinda nake so, tun da gani ga ka ga halifa, mu yi mubahala tsakanin mu da kai, wanda duk ya zama makaryaci Allah ya la'ace shi. Ni dai na amince da addinin nan, addinin gaskiya ne, kuma abin nan da Allah ya faɗa matuƙar an yi aiki da shi to fa za a samu maslaha. Wa shabbaka yadahu fi yadihi. Harun Rashid ya kama hannun wannan malami ya ce ka yadda ayi mubahala? Yace ƙwarai na yadda. Sai ce to bismillah. Allahumma in kunta ta'lamu anna Yahya lam yad'uni ila al-khilaf. Ina so ka faɗi haka, in ji Harun Rashid. Allahumma in kunta ta'lamu anna Yahya lam yad'uni ila al-khilaf wal khuruj ala amir al-mu'minin. Ya Allah, in ka san cewa wannan malami bai kira ni mu yi tawaye ma shugaban musulman duniya ba, fakilni ila hauli, to daga yanzu ka bar ni dabara ta ta tsirar da ni, wa quwwati, ƙarfi na ya tsirar da ni. Wato ka ɗauke dabara ka Allah, ka ɗauke ƙarfinka, ka bari ni in dogara da ƙarfi na da dabara ta. Washatni bi azabin min indika, sannan kuma Allah ina roƙonka ƙarshen al'amari na kai min fisga da wata azaba daga wajenka. Ina son ka faɗi haka. Malamin nan ko sai ya faɗa. Bayan ya faɗa ma ya ce amin rabbal alamin. Fatalajlaja Zubairi, wancan malami da ya kawo kagen nan, khalifa ya ce to wannan ma malami ya fara nashi, saura kai. Ai kuwa saboda kasada da raunin imani ya ko zo ya ko kama hannun halifa, su makala yayi irin wannan addu'ar da shi wancan malami yayi, misla zalika wa qama. Bayan sun gama, Haruna Rashid yake an gama, ai Allah ya raba gaddama tsakanin mu, kowa ya tafi sa. Suna tafiya, gari na wayewa aka zo ma halifa gagawan wannan malami Abdullah bin Mus'ab az-Zubair har ya mutu a daren. Kaga kenan kwana guda ya samu a duniya. Don haka babu shakka duk mutumin da zai tinkari mubahala to fa ya san akibar al'amarin abin da zai auku gare shi.
Matukar aka yi mubahala, to fa bala'i zai sako gare ka. Duk da cewa ma kaga mubahala da suka yi ba irin wanda take cikin Alkur'ani ba, ba kiran ƴaƴansu da zuriyarsu da matansu suka yi ba, sun yi mubahala ne tsakanin su yasu. Me yadda tanka da a ce sun hada da zuriyarsu da iyalansu, kaga wannan fitina da ta shafe su suma. Allah shi kare. A wannan ayar da muka karanta, inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Wallahi duk da haka Kirista suna amfani da ayar suka ce nan ma sun samu hujja cewa Annabi Isa halittarsa ba kamar ta Annabi Adam ba ce. Ka gani, wai ayar ita ma tana nuna akwai hujja, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi musu martani akai. Kaga maganar da daddiya ce. Muhawara da jayayya tsakanin musulmai da Kirista abu ne wanda yake ya daɗe tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma malamai tsawon tarihi haka nan suke ta ƙoƙarin tabbatar da gaskiya, Allah ya ji kansu. Cikin su akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka duba littafin sa Al-Jawab Sahih, musamman ya rubuta saboda warware mushkiloli na Kiristaniti. Wallahi Sheikhul Islam Allah maɗaukaki ya masa baiwan ilimi mai ban mamaki. Idan ya shiga cikin Bible yana magana sai ka ɗauka bai karanta komi ba banda ilimin Bible. Idan ya dawo yana magana akan aqida ta Shi'a sai ka ɗauka kamar da can ɗan Shi'a ne. In ya dawo yana magana akan rigingimu na shugabanci sai ka ɗauka yayi zamani da daula na shugabanninmu na farko. Kowane fage Sheikhul Islam ya ɗauka zai magana akai sai kaga yayi fice, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sama ilimin sa albarka. Ya ɗauko wannan mushkila da Kiristoci suke suna ɗaukan wannan aya ta suratul Ma'ida, suna cewa ita ma ayar tana nuna cewa ai Annabi Isa halittarsa na Ala Imran ko Annabi Isa halittarsa tana kama da ta Annabi Adam. Suka ce a wannan aya tana nuna cewa halittar ba ɗaya bace. Me ya dalilin su? Suka ce isharatu ila al-bashariyya al-ma'khuza min Maryam at-tahira li'annahu lam yadhkur huna ism al-masih. Mun ji abin da Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Abin da Allah ya faɗa, halittar gangan jikin Annabi Isa yana kama da halittar gangan jikin Annabi Adam. Kaji inda suka fassara yadda Maryam ta haife shi, na'am, ya taho mutum, to halittar nan na mutum yana kama da halittar Annabi Adam, babu shakka yadda Allah ya faɗa cikin ayar nan haka ne. Sai suka ce ga wata hujja ma, saboda ai a cikin ayar Allah bai kawo sunan Almasihu ba. Almasihu ɗin nan shi yake nuna wato halittar Annabi Isa ta bambanta da halitta ta Annabi Adam. Shi yasa wato da sai Allah ya ce inna masala Almasiha Isa inda Allah. Me yasa Allah ya sai ce inna masala Isa inda Allah? Sai aka ɗauki kalmar Almasihu, wanda kalmar Almasihu ɗin nan ina ma zikira Isa fakat isharatun ila albashariya alma'khudha min Maryam at-tahira li'annahu lam yadhkur huna ism al-masih, inma zakara Isa faqat. Wa kama anna Adam khuliqa min ghairi jima'in wala mubaba'a, kamar yadda Annabi Adam aka halicce shi ba tare da an yi jima'i ba, ba tare da an kwanta da wata mace ba, Allah ya halicci Annabi Adam. Fakazalika jasadul masihi, haka nan jikin Annabi Isa khuliqa, an halicce shi min gairi jima'in, ba tare da an yi jima'i da wata mace ba, wala mubaba'a. Wa kama anna jasad Adam zaqal maut, kamar yadda jikin Annabi Adam ya ɗanɗana mutuwa, fakazalika jasadul masih, haka nan jikin Almasihu zaqal maut, shi ma ya ɗanɗana mutuwa. Wato sai suna kora kamannin da ke tsakanin halittar Annabi Isa da halittar Annabi Adam. Sai suka ce wa zalika hasabu qaulina, wannan ya dace da abin da muke faɗa, inna kalimatallah al-azaliyya al-khaliqa, kalmar Allah madawwamiya, hallat fi Maryam, sai ta shigo jikin Maryam, wa tajassadat bi insanin kamil, wannan kalmar Allah sai ta zama gangan jiki, shine sai aka haifi Annabi Isa alaihi salam. To Sheikhul Islam ya ba su amsa cikin Al-Jawab Sahih kamar shekara 800 da suka wuce. Kaga kenan malamai sun riga sun gama aiki, illa kawai mu ɗauko da tafi mu karanta. Allah ya musu rahama. Awwalan ya ce inna qawluhu, Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sheikhul Islam ya ce kalamun haq, wannan magana ita ce gaskiya. Fa innahu subhanahu, Allah khalaqa hadha an-naw' al-bashari, ya halicci wannan nau'i na mutum alal aqsamil mumakkina li yubayyana umuma qudratihi. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi halittan dan adam sai.
Sai ya halicce shi akan matakai kamar guda uku, inji Sheikhul Islam, domin ya nuna wa ɗan adam babu wani matakin da ya gagari Allah ya yi, shi yasa Allah ya yi matakai uku aka halicci ɗan adam, inji Sheikhul Islam. Fa khalaqa Adama min ghairi zakarin wala unsa. Allah ya halicci annabi Adam babu uba babu uwa, wato babu wani tasiri na namiji ko mace a jikin halittar annabi Adam. Kaga shi ya rasa sassa biyu kenan, ya rasa sashi na mahaifi, ya rasa sashi na mahaifiya. Wa khalaqa zawjatahu, sai ya halicci matar annabi Adam Hawwa min zakarin, daga jikin namiji, bila unsa, babu mace. Saboda ya kauda tunaninka cewa Allah ba zai iya wannan ba, to an yi. Allah ya halicci mutum ba uba ba uwa, ya halicci Hawwa'u, misali kamar ka ce ne babu uwa sai uba. A'jabu min khalqil masih, wanda in ka dubi halittar Hawwa'u, in ji Sheikhul Islam, mamakin da ke halittar Hawwa'u ya fi yawa akan mamakin halittar da ke jikin Annabi Isa. Domin a haifi, wato ya zamanto an halicci Hawwa'u daga jikin namiji, shin namiji ya taba haihuwa? To ashe halittar ta ya fi ban mamaki akan halittar Annabi Isa alaihi salam. Shi yasa har zuwa yau Yahudawa ba su yarda da cewa Annabi Isa shine asali, wato wanda Allah maɗaukaki yake cewa zai taho a ƙarshen zamani, annabin da Allah ya musu albishi da zuwansa ba. Ba su yarda cewa Annabi Isa alaihi salam ya zo ba, ba su yarda cewa Annabi Isa ba shi da mahaifi ba. Su suna cewa Maryam zina ta yi kafin ta same shi. Ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira. Ka lura da maganar da Sheikhul Islam yayi, abin nufi an iya jingina zina ga Maryam, to shin za a iya jingina zinan nan ga halittar Hawwa'u? Saboda an san namiji bai haihuwa, namiji gaba ɗaya bai haihuwa, don haka halittar Hawwa'u ya fi ban mamaki min khalqil masih, fiye da halittar Almasihu Annabi Isa alaihi salam, bi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Fa idza kana subhanahu qadiran, in ya kasance Allah zai iya an ya khluqa min turabin, ya halicci Annabi Adam daga ƙasa. Allah maɗaukaki ya iya halittar Annabi Adam daga ƙasa, sannan ya iya halittar Hawwa'u daga jikin Annabi Adam. Ashe kenan wannan yana nuna cewa Allah zai iya halittar a samu mutum ba tare da shi kuma ya samu uba ba, kamar yadda aka samu mace ba tare ta samu uwa ba ko? Haka nan aka samu Annabi Isa ba tare da yana da mahaifi ba. Fa idza kana subhanahu qadiran an yakhluqahu min turabin, wa turabu laysa min jinsil badan al-insan. Idan aka ce an halicci mutum daga turbaya, ka ɗauki turbaya ka dubi hannunka ko tsokar jikinka, suna da kamanni? Babu kamanni, ba jinsin halitta ba ne, amma Allah ya iya halittan tsokan nama daga turbaya. Kaga wannan ya tabbata abin mamaki. Idan Allah zai iya halitta daga turbaya ya fitar da halitta ta ɗan adam kamar yadda aka yi halittar Annabi Adam, sai ya ce wa khalqu Adam a'jabu min hadha wa hadha. Halittar Annabi Adam sai ta zamanto ta fi ban mamaki fiye ma da halitta ta Hawwa da kuma halitta ta Annabi Isa alaihi salam. Afala yaqdiru an yakhluqahu min imra'atin hiya min jinsi badan al-insan? Allah ya iya halittar ɗan adam daga turbaya, bare a ce wai ya fitar da mutum daga jikin mace ba uba, wannan ba abin mamaki ba ne. Wa huwa subhanahu wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ikon ya aikata komi. Sun qala lahu, iyaka abin da Allah ya ce masa kun fakana. Lamma nafakha fihi min ruhihi, lokacin da Allah ya busa rai ga Annabi Adam, sai Annabi Adam ya miƙe yana dan adam. Fa kadhalika al-masih, haka nan Annabi Isa alaihi salam, nafakha fihi min ruhihi, Allah ya busa masa rai. Wa qala lahu, shi ma ya ce masa kun fakana, shi ma sai ya tashi. Wa lam yakun Adam bima nufikha min ruhihi la hutan wala sutan. Kamar yadda lokacin da aka tara ƙasa, Allah ya ce ma Annabi Adam kun, ka zama dan adam, sai gashi ya zama mutum. Tunda Allah ya ce ka zama mutum, sai ya zama mutum. Kalmar Allah ita ta fito da halittar Annabi Adam ko? Shekul Islam ya ce to dan an ce a dalilin kalmar kun, wannan bai sa Annabi Adam ya zama Allah ba. Ashe kenan ba zai sa Annabi Isa shi ma ya zama Allah ba, tunda babu bambanci. Allah ya ce ma Annabi Isa kun fakana. Idan kana Adam lam yakun bima nufikha min ruhihi la hutan wa nasutan, bal kulluhu nasutun. Aka ce Annabi Adam mutum ne, gashi kuma Allah ya halicce shi da kalmar kun, ka kasance. To wa kadhalika al-masih, haka nan Annabi Isa alaihi salam kulluhu nasutun, baki ɗayansa dan adam ne. Wa hadha kulluhu yubayyanu bihi, wannan duka yana wato tabbatar da abin da Allah maɗaukaki ya kawo Na bayani cewa Almasihu abdun, annabi Isa bawa ne, laisa ilahun, ba Allah ba, wa annahu makhluqun, halittarsa aka yi kama khuliqa Adam, kamar yadda aka halicci annabi Adam. Waɗanda suka yarda, Sheikhul Islam ya ce sai Allah madaukake ya saukar da aya yana umurtan annabi sallallahu alaihi wasallam ayi mubahala. Su waɗannan kiristoci wan nasara lamma lam ya'lamu annahum ala haqq nakalu an mubahala. Sheikhul Islam ya ce to su kiristoci na wancan zamani dake sun tabbatar da cewa lallai abin da manzon Allah ke faɗa gaskiya ne, kuma ba su da hujjar cewa abin da suke faɗa ɗin nan gaskiya ne, sai suka kiyarda a yi mubahala saboda suna shakka. Dan duk wanda bai riƙe da addinin gaskiya a kullum a shakka yake, yana kokonto. Sai Allah shi ta albarka cikin karatunmu, Allah ya gafarta mana kuskure da yau. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Akwai tambayoyi: menene bambancin Yahudu da Nasara? Yahudawa su ne waɗanda ke aiki da littafin Attaura, Nasara waɗanda suke aiki da littafin Injil, wanda shine bambanci mafi sauƙi da zaka iya ganewa. Ko a ce ma waɗannan Yahudu, ko a ce musu Nasara, ko masu aiki da littafin Attaura, waɗancan ko masu aiki da littafin Injil. Wannan mai tambaya ya ce na tafi jami'a na ƙaro ilimi domin samun promotion, amma sai aka ce wai sai an ba da kuɗi kafin in samu. To shin shari'a ta yadda in bayar? Malamai suna cewa idan kana da wani hakki ya zamanto babu yadda za a yi ka kuɓutar da wannan hakkin naka sai ka ba da rashawa, halal ne ka ba da wannan rashawa, kuma a wajen Allah ba rashawa ka ba da ba, shi wanda ya karɓa shi ne ya karɓi rashawa a wajen Allah maɗaukaki. Saboda hakkinka ne an danne maka, babu yadda za a yi ka kwato wannan hakkin sai fa ka ba da rashawa. To a wajenka ba rashawa ba ce, an tilasta maka ne ka karɓo hakkinka, tunda karɓar hakki wajibi ne gare ka. Ka duba fatawan nadiya, littafin da aka rubuta akan mas'ala da ta shafi kyauta da basussuka da kuma rashawa da sauransu, shafin 336. Wannan ya ce akwai laifi idan mutum ya yi gaba da mutumin da ya so ya nemi matarsa da zina? To ala kulli halin zargi haramun ne, haramun ne ka jefa zargi ga ɗan uwa musulmi. Idan kuwa ba zargi ba ne, to akwai abin da shari'a ta yi tanadi a kansa. Idan ba zargi ba ne, kana da tabbacin wane ya nemi matarka, shikenan sai ka kai shi ƙara kotu, akwai tanadin da shari'a ta yi a kansa. Amma matuƙar baka kai ba, kana aiki da zargi, sai ka ɗaura gaba da mutum saboda aiki da zato, wanda aiki da zato haramun ne. Ka duba al-Minhaj na al-Imam an-Nawawi, mujallal na 13 shafi 106. Wannan ke cewa tambaya ta ana ita ce mutum zai yi aure kuma ya biya sadaki, to amma sai shaidan ya rinjaye su har suka aikata zina, kuma yarinyar ta samu ciki, ba a riga an ɗaura wannan aure ba, shin wannan yaron menene matsayinsa? Wannan yaro ya ce zai yi gado ko shin ɗan zina ne ko kware kuwa duk ɗan da aka haifa ba a yi aure ba ɗan zina ne, har ma kana tambaya? Ba a yi aure ba ya yi zina ko? Ina jin tambaya kenan. Ok, ya biya sadaki. Subhanallah, akwai shubha. Malamai suna cewa auren da ya tabbata aka samu shubha cikinsa, rikita rikita, domin akwai malamai da suke cewa in ka ba da sadaki mace ta zama taka, shikenan kawai kana iya damar tarawa da ita, wanda fata wannan bata dace da sunnar Manzon Allah ba, akwai kuskure. Domin abin da ke faruwa a wannan zamani, musamman la'akari da yanayin ƙasashenmu, wanda al'ada ce ta Bahaushe, zaka samu yarsa tana da manema kamar 10, an kawo akwati daban-daban, wannan ma abin alfahari ne idan aka samu jahilin Bahaushe kenan ko? Abin alfahari ne a ce ‘yarka tana da manema 10, wannan ya kawo akwati, wannan ya kawo akwati, wannan ya kawo akwati, an tara, duk da cewa haramun ne a shari'ar musulunci. To inda za ka yi aiki da wannan fatawa kenan, wanda duk ya ba da sadaki sai ya tara da wannan a matsayin matarsa, in ba a karɓi sadakin shi ba ya tafi, shikenan. Wancan ma ya kawo sadakin sai tara, matarsa ce, ta zama karuwa a gidanka. Mu kiyaye sharuɗan aure, duk abin da zai kai mu ga shubuha mu nisance shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi ingantacce, faman ittaqa shubuhat, wanda duk zai kiyaye rikita rikita to fa zai tsira da addininsa da kuma mutuncinsa. Wanda ko zai dinga kusantar rikita rikita to fa zai dinga fadawa cikin hadari. Kaga abin da ya faru da wannan kenan, ya ɗauka ta tun da ya ba da sadaki babu laifi ya tara da ita, ya tara da ita, amma bai samu nutsuwa ba, bai samu nutsuwa ba, shi yasa ya rubuta wannan tambaya. To auren da ya zamanto an samu shubha har aka samu haihuwa a cikinsa, wannan ɗan halal ne, yana gadon ubansa da uwar shi, ba a cewa ɗan zina ne.
A duk aure wanda ya zama to akwai shubuha, abin da ake ce ma shubuha, wani malami na cewa halal, wani na cewa haram, kaga akwai shubuha, rikita rikita ke. To sai ka ɗauki fatawar wani a irin wannan yanayi, don ka haihu ba a cewa ɗan da aka samu zina ne, ɗan halal ne, ɗan aure ne, yana iya gadon ka da ita matan. Ka duba Al-Mughni, mujallad na 11, shafi na 94. Mai tambaya ne ce menene hukuncin wanzamai wanda suna yin kaciya ko haɗa kariya, haɗa kariya na hannu ko na ƙafa, haɗa karaya, to ai kariya ya sa, haɗa karaya na hannu ko na ƙafa ba tare da sun ga mutumin ba, wato suna can suna zaune a zaure kuma nan ana daddanne shi, matsafa ne. Shi waliyin Allah baya cinikayya da karama da aka bashi. Yana da kyau mu gane, in aka baka karama baka amfani da karama ka ci abinci. Duk wanda zai zauna a matsayin malami ka zo ka same shi, an mun sata shi yana zauren wani, ya ce maka ai karama ce, ƙarya yake. Allah bai baka karama ka yi ciniki da wannan karama. Karama tana samuwa ne ga mutum mai ikhlasi wanda bai ma son a san yana da shi, wanda duk kaga har yana amfani da wannan to ba karama bace, sihiri ne. Ka duba musamman Al-Furqan bayna awliya'i shaitan wa awliya'i Rahman, haka ne littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, nan zaka ga bambancin matsafa da kuma waliyan Allah. Wannan ya ce daidai ne mutum ya keɓe wani lokaci da safe ko da yamma ya riƙa lazimin la ilaha illallah ba tare da wani adadi ba? Ba daidai ba ne, saboda manzon Allah bai yi hakan ba, sahabbansa ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'in tabi'ai ba su yi ba. Ina ganin da za mu lizimci zikirin da manzon Allah ya karantar da mu na sunna, wallahi ya ishe mu aiki har zuwa mutuwa. Ba ma za ka gama ba, rana za ta faɗi in ka la'asar ka faɗi. Wannan yake ya halatta in ce ya Allah ka biya min bukatuna saboda albarkar Alqur'ani ko kuma don Alqur'ani? Alqur'ani maganar Allah ce, kana iya tawassuli da magana ta Allah. Amma duk da haka malamai suna cewa tawassuli da Allah kai tsaye sunansa shi ya dacewa maimakon tawassuli da Alqur'ani. Ka duba Qa'idatun Jalila, shafi na 62, littafin tawassuli na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Me ke shawara ɗa namiji da ya fuskanci matarsa na fasikanci amma bai taɓa kama ta ba, saboda tunani da fushin wannan sai ya bar tarawa da ita, amma kuma suna tare? A wannan shine azzalimi, ba matar shi ba. Yana zaluncinta saboda na farko yana masa mummunan zato wanda kuma Allah ya haramta. Haramun ne ka yi mummunan zato ga ɗan uwanka musulmi, musamman matarka ta aure. Ka duba Az-Zawajir, littafin Ibn Hajar Al-Haytami, mujallad na 2, shafi na 94. Haramun ne ka yi zato mara kyau ga ɗan uwa musulmi. Abin da shari'a ta tabbatar, ka nemo hujja kawai. Idan akwai hujja, ka yi aiki da hujja. Wance mazinaciya ce, in babu hujja to ka nemi gafarar Allah, ka daina mummunan zato gare ta. Na farko yana mummunan zato ga matar shi, sannan na biyu ya bar tarawa da ita, kaga ya bar bata hakkinta, kaga ya zama shine azzalimin ba ita ba. Allah shi kare mu. Wannan ya ce shin idan mutum ya bar sallar yamma a matsayin shi yana matsayin musulmi ko kuwa a'a? Wato saboda la'akari da hadisin da ke cikin littafin hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya bar sallar la'asar aikinsa ya ɓaci. Malamai sun yi fahimta daban-daban fassara game da wannan hadisin. Ka zo Fathul Bari, sharhan wannan hadisin, mujallad na 2, shafin 176. Akwai waɗanda suke ɗaukan hadisin akan zahirin shi, wanda duk ya bari la'asar ta wuce shi bai yi ba har rana ta faɗi kafiri ne. Amma hakika mafi yawan malaman sunna sun ce wannan maganar Annabi ya yi ta saboda tsawatarwa ne. Ko da la'asar ta kubuce maka baka kafurta ba, illa dai kana cikin babban haɗari ƙwarai saboda darajar da sallar la'asar take da shi, kamar ka duba Fathul Bari. Wannan ya ce mutumin da ya sha ruwa yana tamani lokacin shan ruwa yayi, to daga baya kuma sai ya ga lokaci bai yi ba da sauran rana, shin mai matsayin azumin sa? Duk wanda ya sha ruwa kafin rana ta faɗi a halin kuskure, azumin sa na nan, azumin sa bai ɓaci ba, Allah ne ya ciyar da shi, ya samu bonus. Sai dai kuma tunda ya gane rana bata faɗi ba, kar ya ci gaba da cin abinci, ya sake kame bakinsa har zuwa lokacin da rana za ta faɗi, sai kuma a yi buɗe baki tare da sauran jama'a. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallad na 25, shafin 228. Ba zai rama wannan rana ba. Wannan ya ce, is it allowed to go for blood test while observing fasting? Of course it is allowed. You can go for blood test while you are fasting. Yana tambaya ko mutum yana iya tafiya a gwada jininsa. Babu laifi don an gwada jininka, ko da ɗiban jini aka yi ga musulmi azuminsa bai ɓaci ba, sai fa idan Ya yi masa tasiri, ya ji jiri ya kama shi ko irin wannan makamanci, ya fita hayyacinsa. Duba fatawar lajina, mujallad na 10, shafin 263. Mai wannan tambaya ya ce mutum ya ƙi tafiya gida ya ga mamansa, wato yana nan a bariki kenan, saboda yana da waya sai suna buga waya suna gaisawa. Shin wannan ya isa? Ina, zumunci yana nan a kafa, waya ba ta isarwa. Dole sai ka tafi da kafa kuma ka kai musu wani abu ma, domin zumunci ba wai magana ce ta baki a gaisa da baki kawai ba, sai an ɗauka raba an kai an ba mu ɗan uwa ya ɗan ji daɗi. Kada Fathul Bari yana sharha hadisi na 5991. Wai suna cewa zumunci a kafa yake ko? Ba a kafa kawai ba ne a musulunci, zumunci yana kafa da hannu. Bayan ka tafi da kafa kuma a hannunka kana riƙe da wani abu da zaka ba mu dan uwa komai kankanta. Wannan shine abin da shari'a ta nuna, ba wai ka tashi ka zo da dogon gaisuwa, wani kuna lafiya, ka tafi. A Hausawa ke wannan ko? Wannan ya ce mutum ne ya saki matansa saki uku, amma daga baya sai ya haɗa kai da ita, ya ba ta kuɗi akan cewa ta je ta yi wani aure ta fito. To idan ya sake aurenta, ya wannan auren? Babu auren. Idan mace ta yi aure da niyyar ta kashe auren ta dawo gidan mijinta na baya, auren bai inganta ba. Babu shakka. Ka duba fatawar lajina, mujallar na 6, shafin 298. Ina son a taimaka min da addu'a dan in haddace Alqur'ani. Allah madaukake ya amsa addu'o'in mu baki ɗaya, Allah biya mana bukatun mu na alkhairi. Wannan ya ce ina son a sanya iyali na, wato matar shi, na cikin addu'a. Allah maɗaukaki ya biya mana bukatun mu baki ɗaya na alkhairi. Wannan ya ce nau'in sallama da akan yi da cewa ta'ala wa barakatuhu, kamar mutum ya ce wa mutum assalamu alaikum, wannan ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Shin ta'ala wa barakatuhu nan yana cikin sallama? Babu shakka wannan bid'a ce. An ce maka assalamu alaikum, iyaka wa alaikum assalam ko wa rahmatullahi wa barakatuhu, babu ta'ala. Wanda ya ce wasu malamai suna fassara zuwan Yajuju wa Majuju da yadda mutanen ƙasar Sin, wato China, suka mamaye duniya ganin yawansu. To yaya abin yake? Babu shakka akwai malamai da suke fahimtar Chinese ɗin su ne Yajuju wa Majuju. Akwai waɗanda ke da wannan fahimta. Ka duba Sharafu Sa'a, littafin Dr. Yusuf Wabil. Amma kuma ba wai sharadi ba ne ya zama su din ne, saboda sun mamaye komi. Wannan ya ce mai hukuncin wanda ya sunna da matarsa bayan auren su, da ya lura da cewa ba budurwa bace sai ya sake ta? To yayi kuskure, saboda abubuwa da yawa suna ɓata budurcin ya mace. Abubuwa da yawa, wasan motsa jiki yana lalata budurcin mace. Haka nan in mace ta yi shekaru da ɗan dama ba a aurar da ita ba, ita da kanta tana buɗewa. Don haka dan ka auri mace ka tarar da ita a buɗe, wannan bai nuna cewa fasika ce. Kuskure ne ka yadda da cewa ɗaukar kaya mai nauyi ƙwarai wahala ba da ayyuka haka nan duk. Mutum ne ya zo sallar azahar sai ya samu ana sallar la'asar a masallaci, shin zai iya bin sallar la'asar sannan bayan ya idar ya yi sallaci azahar ba? Zai bi su suna la'asar, shi kuma yana azahar, niyyarsa yana azahar, liman kuma yana la'asar. In an gama sai ya nashi la'asar. Da fatawa Allah suna mujallar na 7 shafin 408. Wannan ya ce ya halatta musulmi ya aje azumi saboda buga ball? Haramun ne. Ball baya cikin dalilan da zai sa musulmi ya aje azumi a kan shi. Ka duba fatawar lajina, kismu sani, mujallar na 9, shafin 193. Wannan yake daɗewa da ake sujudar ƙarshe a sallah, dan akwai waɗanda suke daɗewa sujuda ta ƙarshe a sallar su, ko yana da kyau, yana da asali a sunna? Babu shakka bid'a ce. Bid'a ne ka daɗe a sujuda ta ƙarshe a kowace sallah, ko ta farilla ko ta nafila, bid'a ce. Babu bambanci a tsakanin tsawon sujuda na sallar manzon Allah, sujuda farko da ta ƙarshe duk ɗaya ne. Ka duba Irshadu Salikin, shafi na 124, zaka gani littafin da aka rubuta akan kurakuran masu sallah. Sai na ƙarshe, idan mutum yana sana'ar sayar da littafai sai wani kafiri, Yahudu ko Nasara, ya zo da siffar musulmi zai sayi Alkur'ani, akwai laifi ka sayar mishi? Ka ji fa, ya zo da siffar musulmi, to sai ka ki sayar wa mutum da ya zo maka da siffar musulmi Alkur'ani. In baka sayar wa mutum da ke da siffar musulmi ba, kenan ka hukunta zato a kan shi cewa wannan mutumin kafiri ne. Ba daidai ba ne.
Sai abin da ya bayyana gare ka, amma matuƙar ba ya bayyana gare ka ba ne, duk wanda ya taho gare ka kai masa kyakkyawan zato. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.